50, wani guda 100, ya danganta da girmansu da girman sarƙa. Ni ba na mutum hukunci akan link, sai akan sarƙar gabaki ɗaya. Ma'ana za ka iya zagi na yau, gobe ka faɗi gaskiya, gobe ka yi ƙarya, jibi ka yi kaza, to sai in duba gabaki ɗaya me ka faɗa, me ka yi. To a nan hukunci yake zuwa. Amma da mutum ya ɗauki gatari ya ga abin ka zai sare, shi kenan sai wani yanayi sai ya taso sai ka ji shi can da takobinsa a hannu yana cewa wannan mutumin kirki, sai ka ɗauka ma so yake ka fito ai.
To an ce kuma har abada ba za a goge sunan ku tsakani ba. In an ce Kwankwaso za a ce Ganduje, in an ce Ganduje za a ce Kwankwaso. Wannan tarihi ya ce
Amma shi ya goge Kwankwason ai, bai gani ba Kwankwasiya ya biya goge. Ai ya goge Kwankwasiya
To distinguished senator, waccan magana ta miliyan 70-70 da ake ta magana a kanta, ba ma ga iya jihar Kano ba, shi kansa jagoran gwamnati na ƙasa ya tabbatar wa da duniya cewa an ɗibi waɗancan kuɗaɗe lokacin da kake yaƙin neman zaɓe, lokacin da kana neman a tsayar da kai takara ta shugabancin ƙasa a jam'iyyar APC. Yaya haƙiƙanin al'amarin yake ne?
Shi shugaban ƙasa ma cewa ina jin baka ji magana ba, cewa na fara aikin asibiti, asibitoci ban gama ba na kwashe kuɗin na shiga zaɓe.
Buhari.
Na ba da amsar wannan. Zuwa suke yara ƙanana suna sauraron su. Ai ba ni ne asibitoci ba. Ballantana ba a ce ban gama ba kuma na kwashe kuɗin. Ai asibitoci magana. Shekaru ne asibitoci ko ka manta ne? Wannan asibitoci guda biyu su yake magana. Ina cewa ya je ma ya buɗe ɗaya. Ai ba ni na yi su ba, ni ban taɓa su ba ma. Ban ma taɓa shiga ko ɗaya daga cikin su.
Har yanzu.
To distinguished.
Har yanzu ban shiga ba. Eh, su asibitin.
To ai an ce asibiti ne da aka bunƙasa al'amura, musamman kayayyakin da aka zuba a ciki, ko da a ƙasashen waje idan mutum ya je irinsu ne dai ake amfani da su wajen kulawa da lafiyarsa.
Kuma asibiti ne mai daraja ta farko.
To da maƙiyin da na ɗauke ka maƙiyi sai in ce Allah ya sa in baka da lafiya kai ka ci.
To mai girma distinguished, akwai batun ɗaga hannun nan da shugaba Muhammadu Buhari ya yi wa gwamnan Kano, zan ɗan ƙara mai da kai baya kaɗan.
Sanata.
Har yanzu magana ɗaga hannu kake.
To ai shi ne babban labari, gwamnatin tarayya ta fidda sanarwa a yau irin cece kucen da ake cewa tana mara waɗanda ake zargi da cin hanci da rashawa. Ta ce ba haka ba ne, rashin fahimta ne. A dubi irin mutanen da suke bakarraban gwamnatin da hukumomin ICPC da EFCC suke tuhumar su, ciki har da tsofaffin gwamnoni waɗanda mambobin jam'iyyar ne. A batun gwamnan Kano kuwa sun ce gwamna ne mai ci kuma yana da kariya ta doka. A don haka a jira sai abin da kotu ta ce, kotu ita ce za ta iya tabbatar da mai laifi. A ɓangaren gwamnatin tarayya ta yi togaciyar ta kare kanta da wannan, amma ku kuna cewar laifi ne babba wanda ba ku taɓa ganin irinsa ba shugaban ƙasa ya aikata. Ya kamata ka yi ƙarin haske a kai.
To ai dole gwamnatin tarayya sai ta faɗi magana tunda ta san tun ma ana ma ɗaga hannun ma suka fitar da sanarwa. Ina jin ma tunda sun san za a ɗaga hannu sun rubuta abin da za su faɗa a jiya da safe. Wannan babu kariya a kanta. Wannan yanayi na farko dai gwamnati dama jama'iyya ma ba za ta haɗa kanta da su ba har ma a baka tikiti. Ana aka samu problem.
Ai zargi ne, ba a tabbatar ba, zargi ake, kotu ce take
Kai ma zargin kake har yanzu? Wai zargin kake?
Sun ce hannu da yake miƙa ba ga fuskar mai bayarwa.
tabbatarwa. Ba a ga fuskar mai bayarwa ba.
Kuma magana tana gaban kuliya har yanzu ba a ce ga abin da kotu ta fito da shi na tabbacin cewar haƙiƙa an aikata wannan laifin ko kuwa a'a akwai ayar tambaya.
Tana gaban kotu. Mm. Mm.
Shi ma shugaban ƙasa ya ce abin na hannun 'yan majalisa.
Kotu kashi biyu ce, bari in gaya ma kotu kashi biyu ce. Akwai kotun alƙali, akwai kotun jama'a. Kotu kashi biyu ne. Mu a gurin 'yan siyasa babbar kotu ma ita ce wacce take ta jama'a. Lokacin da muka zo 2011, duk da masu ci da addini ba abin da ba su yi ba akan a kai ni gurin kotu mai alƙali. Ni da na shigo ban bi wannan layi ba, sai na kai su kotu ta jama'a.
Al'ummar gari kenan?
Al'ummar gari, al'ummar ƙasa gabaki ɗaya. Ai ban kaga ban yi bincike ba, ka ji na yi bincike, ka ji na kai su kotu, ka ji na kira wani mutum. Akwai kwamishinan ma da House suka kira shi, na jiyo labarin ce kar ku yadda ku sake kira sa. Saboda kowa ma zai ɗauka ni ne ma nake binciken su. Yanayin a wannan lokaci ba na bincike ba ne, saboda haka sai na ɗauke su gabaki ɗaya na kai su kotun jama'a. Kotu kuma jama'a kuma suka yi musu hukunci. Tun da suka je ƙasa kaji sun tashi.
Ba kuma gamsuwa ne cewar sun riƙe amanar da aka ba su ba?
Ai babu wata, kowa ya sani babu wata amana da suka riƙe.
Amma kuma ka kau da kai a matsayinka na jagoran gwamnati, misali idan har akwai wani abu da yake buƙatar a bincika.
Muka kai su yanzu na zuwa, yanzu na zuwa, ina zuwa, yanzu da mu kai su kotu ba. Yanzu waye a kotu? Ai wataƙila baka taɓa jin hirata da nake cewa sata in dai kai 10 kar ma ka damu lokacinka, wata sai ta taso da kanta ta ce ta ni ga ni na zo ni ce sata. Ana na taɓa faɗan wannan. Ai idan mutum ya shushuka wannan kar ma ka damu. In ba ka san mutum yi wannan ja bakinka ka shiru.
To ko su ma abin nan ne na rama kura aniyarta da baka kama su ba, shi yasa kai ma suka ƙi
Sai ta fito. Suwa?
Kama ka.
Suka ƙi kama ka, gwamnatin da ta gaje ka.
Suwa? Wace gwamnati ta gaje?
Magana da kake kana manar gwamnatin da aka yi a jihar Kano.
Gwamnatin Usaini ka.
Yawa.
Ai su kowa ya san niyyarsu, kowa ya ga niyyarsu, kowa ya ji niyyarsu. Ai har ma gadar mu ta ƙasa ta Kabuga sun je ya tsaya gwamna yana cewa an ci kuɗi. Ba a yi mako, ba a yi kwana biyu ba magana dala ta fito. Har yanzu ba sa magana.
Ana zargin cewa kana da hannu ma a wannan batun fidda wannan faifan dala, me gaskiya al'amarin?
Ai shi ne mun yi hira wannan, na jin kai baka ji ba. Abin da na ce shi ne na san saki wannan faifai, gabanmu da gwamnatin nan ba ta kai illar da za a yi wa Hausa Fulani, illar da za a yi wa addininmu na Musulunci, illar da za a yi wa kujerar gwamna a jihar Kano, illar da za a yi wa babbar riga da duk wani abu da muka sayi a kai sai an tarwatsa shi. Na gaya mutane a nan zauren wancan mako biyun da aka yi, ina jin baka zo ba, ka saurara, ka saurara.
Amma sai gashi yanzu kun riƙe abin ya zama makamin yaƙin neman zaɓe.
A wannan lokaci wanda kai baka zo ba wannan, na gaya wa 'yan jarida kuma aka faɗa layin irin wannan, ba mu fara bai saki wannan fim ba na haɗa sai da rigima fitar da gwamna ta zo, mun fitar da Abba, shi ko baya san Abba ya je ɗauko wani ɗan takara, aka kama rigima. A ƙarshe dai ana cikin wannan rigima ba ni da control, aka je aka saki wannan abu.
Bijirewa umarninka kenan yayi.
Saboda a'a, ana rigima ina wani umarni.
A shi wanda ya saki faifan bidiyon.
Shi ne ce da kai ana rigima da shi na bijirewa.
Mai girma sanata,
Ai kowa yana in ka kama rigima, yanzu muna rigima da ka zan ce da kai ga yadda za ka yi.
To ai wai ganin yadda kuka aiki da shi a lokacin da
Sanata Rabi'u,
Shi wa?
kana gwamna, shi wanda ya saki faifan bidiyon.
A to ai baka gane ma abin da ake magana ba. Wannan ya ɗauki fim, wannan ya ɗauki hoto ake.
Wanda ya ɗau faifan bidiyo.
Wanda ya ɗauka.
Sanata, bari mu ɗan koma baya. Kai bayani da ilimi, kuma ana ganin cewa a zamaninka an tuttura 'ya'yan jihar Kano sun yi karatu a ƙasashen waje, amma suna a lokacin da ka nuna cewa an biya kuɗi, amma suna ganin cewa ka faɗa ne ka an biya, saboda daga baya an fahimci cewa baka biya waɗannan kuɗaɗe ba, shi ya jawo aka yi ta korar yara daga makarantun da suke. Wasu ma za ka cewa wanda aka yi irin Mansura ɗin nan an kore su, mata ne kuma suka zama sun rasa yadda za su yi. A matsayin ka na jagora wanda ake ganin cewa kai uba ne, ya za ka je a ce in akwai ƴarka cikin waɗannan 'ya'ya?
Ku watakila ba kuma gane ma harkar yadda abin yake ba. Yadda abin yake shine in ka tura mutum zai yi ilimi na likita shekara 5 ko shekara 6. Ran da zai tafi, shekarar da zai tafi zaka ba shi kuɗin karatunsa da kuɗin makaranta da komai. In ya gama ya ci jaraba za a yi school fees, watakila ma a ƙara shi a kawo muku na shekara mai zuwa. Shekara mai zuwa kuma ku biya musu su koma. In ba ka da shekara 5 da za ka yi na medicine kamar yadda mu yi shekara 5 ba, ba mu da shekara 5 ba, abin ma duk gaba ki ɗaya shekara 4 ne. Ko sai da muka yi 'yan shekaru na jin biyu muka tura su. Saboda haka akwai shekaru wanda za su zo su shigo gwamnatin da take gaba. Wannan ita ce magana. Ko kai ne ko ni ne nake da 'yan makaranta, 'ya'ya a makaranta, wa yake zuwa ya biya yaransa kuɗin shekara 5? Ai ba a biya. Sai lokaci ya zo, amma ni ina gaya maka akwai makarantun da muka nemi su yi mana ragi, mu mu biya su ma gabaki ɗaya, kuma sun ba mu ragin mun biya musu gabaki ɗaya. Amma ba shi ne yanda kowa yake yi ba. Dama dole gwamnati in ka tura kamar wannan yaran ai na ƙarshe, ƙarshen shekarar mu wannan mutum 30, 137 ai daga ƙarshe muka tura su Egypt. Bayan mun tura 50 muka zo muka tura 137. Saboda haka 50 suna nan sun gama a kan lokaci sannan muka tura wa'annan. So harkar ilimi biyan wa school fees, amma abin da na sani babu wani yaro guda ɗaya da sanda muke gwamnati yake da buƙatar a biya shi allowance ɗinsa wanda ba mu biya ba. Babu makaranta guda ɗaya a lokacin da muke wacce ta buƙaci lokaci ya yi mu biya ta kuɗin makarantar ta ba mu biya ta ba. Amma mun tafi mun bar yara a makaranta wanda ba su gama ba.
Sannan wasu kuma sun gama, kuma duk wanda ya gama, ina zaton 501 wanda suka yi 501, duk sai da suka dawo, ko ba wanda ba aiki ba. Kuma shine plan ɗin, ka gama aiki, ka gama karatunka, kana dawowa sai mu duba cikin makarantun nan namu 26 da jami'o'i da makarantun da muka gada da sakandare, ina za mu kai ka. Shikenan, dama muna da buƙata gurbi, tunda kullum ritaya ake, kullum mutuwa ake yi, kullum akwai guraba. Kuma mun ba su dama, an kun samu aiki ku zauna a can, in ma kuma kun dawo za mu ba ku aiki. Platform ne, kana lecturer a Wudil University of Science and Technology, ko kana yi a North West University, ko kana yi a Polytechnic. A ƙarshe in kana so ka koma wata polytechnic ɗin ko ka shiga federal government, za ka tafi mai daraja, aiki mai ilimi. Amma tun da muka tafi, ma'aikatan ma a ɗauka, likitoci ma da suka gama, nas nas ɗin nan ma da ake nema tun Najeriya, duk ba wanda aka ɗauka aiki, duk suna nan a zube. Kuma ba haka ake ba. Mu da shi gwamnan, sanda muka gama a guje aka ɗauke mu aiki. Sannan na gama NYSC, gida aka bani da mota ta gwamnati da loan na in sai mota ta ta shiga. Wutar gidana kyauta a reka, ruwan gidana kyauta a reka, mota ta zuba min mai za a yi, gas da nake cin abinci da shi ake min girki, silinda ta uku, in ɗaya ta ƙare in ɗauko ɗayan sa in kai ɗaya fan shekara a ciko min ita kyauta. Duk wannan mun amfana. Amma yanzu an kai matsayin da yake an samu mutane masu matsatsin mugunta. Duk wannan abu da muka amfana yanzu ba sa son kowa ya samu, kowa ya mutu. Sai ga yaro ina jan a daidaita sahu, nawa yake samu, nawa yake kaiwa balas wajen mai a daidaita sahu, sai ka bi shi ka karɓi ₦100 saboda mayata, saboda dole dai sai an tsotsi mai ƙarfi mara ƙarfi. Duk irin wannan abu ne wanda yake na baƙin ciki.
Ai haraji ne Da gwamnati da shi take numfasawa.
Haraji gashi nan ko ina. Da daloli.
Batun haraji.
Wanda da daloli take numfasawa.
Ai koyi suka yi tare da gwamnatin ku su ma da
Gwamnatin ta kuma ta karɓi haraji.
Ba ku karɓi haraji a sun
Amma ba na ɗan a daidaita sahu.
Nawa kuka karɓa to?
Ko 100 ɗan a daidaita sahu da muke sayan motoci muke basu. Wannan yaran da muka saya, motocin da muka saya guda 250 sababbi, miliyan 5 da ɗoriya, miliyan 3 muka saya musu.
To kwalliya ta biya kuɗin sabulu a wancan
Miliyan 2 mun ba su kyauta. Miliyan 2 mun ba su kyauta. Duk wanda suke ja ta biya mana.
Kwalliya ta biya?
Ga su na yara gwanin sha'awa, wani yayi mota uku, wani yayi huɗu, yayi biyar, sun yi gidaje, sun yi waye, suna nan a jihar Kano, kuma har yanzu motar su tana nan. Yanzu kuma motar kowace motar ta fi miliyan 10. Ai alheri ne. Ai duk abin da muke fa na ka inganta rayuwar al'umma ne. Duk abin da muke ɗin nan, gwamna an zaɓe ka ba a zaɓe ka don ka kwashi kuɗin mutane ba, ba ma ka da buƙata. Yanzu kamar wannan mutum ka yi shekara 70 a duniya ba. In ka yi shekara 70 a duniya, saura shekara na kana ta ɗiban kuɗi, kana ta ɗiban dala, kana ta ɗiban abubuwa. Ai ba haka ake rayuwa ba. Yanda ake shine wani yana nan yanzu asibiti, mu muka fito da mata su haihu kyauta. Mai ɗaki na ce ta je asibiti, ta je ta tarar farkon shigon mu 1999, wata mata tana ta kakari irin bridge ɗin nan, yaro ya juya. Me matsala? Aka ce ai an tafi ko lokacin ko 5,000 ne ko dubu nawa ne, an ce kawo ba shi da su. Mace tana ta kakari akan fulo, ta zo na tare ta tana kuka, me matsala? Kaji kaji abin da wannan shine asali dubu na manta ko dubu nawa ne a lokaci, kuɗin baya ba ne, kuma har yanzu kuma za mu iya. Shikenan muka zo muka ce ai abin da za a yi, a je shikenan a kawo min budget na dukkanin asibitin jihar Kano. Aka kawo min budget. Abu ne wanda muka yi, muka iya kuma muka yi. Haka irin yanzu kuɗin free education ɗin nan. Me free education? Free education shine fa wannan kuɗi da ake karɓa naira 700 bakwai ko ɗari nawa suke karɓa yanzu, a lokacin mu 700 ne, muka ce a daina biya. Muke biyan kowane yaro, muka ce su yi mana rage principal, muke biyan 500. Jami'o'inmu na nan guda biyu muka ce a daina biyan kuɗi, tunda duk kuɗin ma duk suna nan a ciki. A nan da muke magana jami'a, ina so in jawo hankalin malamai, musamman shugabannin wannan makarantu namu da sauran makarantu da muke haɗa hannu da shi. Wannan zaɓe da ya taso, wasu suna ta mitin shugabanni na wannan manyan makarantu da malamansu, ma'aikatan gwamnati. Duk mutumin da muka gani ya soka hannunsa, mutanen da mu muka ɗauke su, mu muka kafa jami'o'in nan, mu muka kafa manyan makarantun nan suke yi don tausaya musu, yanzu mun zo muna neman aiki ba sa so su ba mu aiki, so suke su sake mana malaƙisa wannan gwamnatin ta je ta ci gaba saboda rashin imani.
Ina gaya musu cewar in Allah ya sa muka yi nasara, duk wani wanda ya sa mana takunkumi ko ya sa mana wani gungume akan ƙofa, sai mun ɗauki gungumen nan mun maka a kansa, ko me zai faru a jihar Kano. Ba wani mutum da za mu ƙyale shi irin wannan zaɓe ya zo su je su shiga cikin tsari na cutar da jihar Kano. Kuma ina son jawo hankalin jama'ar jihar Kano, tun da lokaci ya soma kawowa, akwai magana ta harkar zaɓe da za su taso. Kullum muna gaya matasanmu, mun samu labari su ma suna faɗa, za su ci zaɓe ko da tsiya-tsiya, za su je su yi ko yan jami'an tsaro, za su tafi su je su haɗa kai da mu. Za mu haɗa kai da jama'ar jihar Kano, musamman matasa maza da mata. Duk mutumin da ije ya zaɓe a jihar Kano, kada ce zai babu, saboda harka ake yi da mutane marasa imani, mutane wanda suke mun tabbata babu alheri a zuciyarsu. Duk abin da za su yi sai sun yi su ce za su ɗauka. Mu kuma duk abin da za mu yi a jihar Kano, sai mun tabbatar da cewa wannan ci zaɓe a jihar Kano an ba shi zaɓen nan, kuma mun san in Allah yarda mu za mu ci zaɓe, domin tun da nake ganin zaɓe a rayuwata dai a cikin shekaru sama da 26 ɗin nan da na yi ina cikin wannan harka, ban taɓa ganin lokacin da ake da soyayya da jama'iyyarmu da 'yan takararmu kamar da muke da ita a halin yanzu ba. Saboda haka muke jawo hankalin matasa.
A matakin jiha kenan ko har ƙasa?
Matasa ɗaya kenan. Muna jawo hankalin matasa da lalle su tsaya su kare akwatinsu. Mu muna cikin jama'iyya ta hamayya, mun san cewar waɗanda suke sama ba mamaki ana magana da su, amma dai na ƙasa duk wani jami'in tsaro shi ma yana da matsala wacce yake so sabuwar gwamnati shigo, in Allah yarda a warware ta a jihar nan da ƙasa gabaki ɗaya, ya kasance kowa ya samu ci gaba. Kuma akwai tsari da aka zo da shi wanda su jami'ai suka gaya mana na in an yi zaɓe ko kuma an je da gurin zaɓe za a tantance, in an yi tantance za a yi zaɓe. Ba irin da bai za a tantance daga baya zuwa yi zaɓe. A tantance ka, ka yi zaɓenka kuma ka koma waje ɗaya ka tsaya maganin mayu. Sannan bayan wannan, yanda za a zo in ka yi zaɓe, akwai inda za su nuna maka za ka naɗe ta kamar tabarma, sannan sai ka matsa gefe ɗaya, ka matsa gefe ɗaya inda yake za ta iya shiga cikin wannan rami na akwati. Wannan ma yana da matuƙar muhimmanci. Amma babban abu dai shine mutane su tabbatar katin su ina nan, mutane su tabbatar ranar zaɓe sun fita da su da iyalinsu, kuma mutane su tabbatar da sun zaɓi abin da zai zama musu alheri. Kar ka zo kana cewa a'a wanda nake so, wanda kake so, oke me dalilin da yasa kake so? In ban da wawa ba wanda yake son kawai ina so, kana so, oke to saboda me? Kuma irin waɗannan shi ne suke kawo mana ci baya akan harkokinmu. Yau 'yan kuɗin nan gabaki ɗaya sun yi gaba da mu, sun yi gaba sun bar mu. In mun samu shugabancin nasu ne, in sun samu wannan ma nasu ne, mun tashi a tutar babu. Saboda haka dole sai mun tsaya mun yi aiki a ƙasar nan, mun yi aiki yanda yake wa'annan.
Ga wannan yi maganar cewar idan ku ɗora ta ku da wannan digirin da kuka ɗora ta, za ku yi aiki irin na lokacin ku naɗe ƙafar wandon ku, ku dawo ku hantsalar da ita, gashi kun tsayar da ɗan takara.
A yanzu wannan na faɗa a wannan lokaci, a bari in gaya maka, su da suke wa wani hayaniya a wannan lokaci, ai ba su ma gane siyasar ba, ba su ma gane lokacin da aka zo ɗan takarar da muka tsayar, in ka duba rekod ɗinsa na baya ya fi kowane ɗan takara baƙin jini.
Kamar yaya?
99 mun yi firamare, mun ga abin da suka samu. Amma wanda muka fi sani na 2007 firamare, ni na samu ƙuri'a 7,800 da ɗuriya delegate. Ibrahim Little ya samu 1,000 da ɗuriya. Aminu Dama ya samu 500, shi ya samu 300. Duk takardu suna nan. 300. Ni na samu kusan 8,000. Da sauran tun ma NPN duk mun ga irin alƙalma da aka samu a wannan lokaci. Mutane ba sa wannan tsarin. Dole sai mun ba da garanti. Wannan naɗa kafar wando garanti ne, jama'a ku gane. In aka samu matsala za mu zo. Kuma wannan garantin mun faɗe shi da gaske kuma tsakani da Allah. Amma kaga inda Allah yake abubuwansa. Yanzu ma sai mun naɗa kafar wando, cuna rigar su taka da su. Cuna.
Baka naɗe ba kenan dama?
Ba ma naɗewa ne, naɗewa zan yi, kaga dubu wando na kaga naɗewa.
Distinguished lokaci.
Cuna riga ta kifar da su sun faɗi.
To amma
Waye, ina zuwa tukuna salamtu. Waye a jihar Kano A cikin hankalinsa da darajarsa da mutuncinsa ranar zaɓe zai tafi zaɓi wannan mutane? Ina gaya maka, in dai mutum talakan da yake jihar Kano da mai hankalin da yake jihar Kano da 'yan kishin ƙasa da suke jihar Kano, ba ma buƙatar a yi kamfen, domin duk kamfen da za mu sun riga sun mana. Duk ƙiyayya da ka sani da mutum zai nuna wa al'ummarsa mun ganta a jihar Kano. Harkar ilimin nan a Dawakin Tofa mun je yanzu makarantar sa a rufe. Entrepreneurship ɗaya daga cikin 25. ISIS a rufe take, technical a rufe take. Garinsu makarantu ga su nan jibga jibga. In kana yau a jihar Kano sai ka gansu, wasu an gama fenti, an gama komai, a je a ɗauki yara kurum. Wasu ma yanzu kamar ta za mu je Kunci ɗin nan. A Kunci yaro 860 da ɗoriya, malami 162. Mun buɗe ta, sun soma lacca, sun yi komai, aka kori yaran su, aka fara kora, aka kori malamai, aka rufe makarantar. Tana nan da manya-manyan Tofa ga ta nan tare suke da Dawakin Tofa. House of Reps ɗaya ne. Mun gama NCE Technical ko College of Education Technical, mun gama, an yi komai, babu abin da babu a makarantar nan. Wanda yaran da za a yi producing, domin yanzu harkar ilimi kar kai ta producing kwas kaza kwas kaza a ta yara su rasa aiki. Wannan NCE Technical da muka yi da Tofa, kana gamawa, domin buɗe technical school 44 muke ginawa, mun buɗe 22 a lokacin. Sanda muka yi shekara ta farko, duk wani malami da ike tsoho da wa duk mun kwashe su da masu ilimi a wannan ɓangaren. Ya ina gobe second admission ana za mu samu? Shine a guje muka buɗe Tofa, wanda yaro kana gamawa za ka zo ka zama malami a technical school. Sanda na zo Kano technical huɗu ce, sai da muka gina kowace local government technical manya-manya, kowa ya gansa a jihar Kano, kowa ya gansa a garinsu. Boarding duk a cikin wannan zai guda huɗu, na yi guda biyu a ciki, ba wacce tafi wannan muka gina a ciki.
A gurguje, sanata.
Saboda haka wannan ƙiyayya ta harkar ilimi kurum, manta da kududdufin kifi da aka yi mana a hanyar Madobi, ka manta da Gashi nan da sunan ya take da sunan underpass hanyar Madobi, kai baka taɓa zuwa da damuna?
Kududdufi kuma kamar yaya? Ai kududdufi kace.
Har mutuwa ake yi a ciki. Kar ka yadda ka bi wannan damuna, inda aka yi August ta zo kar ka shiga, kar ka je Madobi.
To a distinguished Senator Rabiu Musa Kwankwaso, saboda dai ne lokaci bai fi saura minti 3 zuwa 4 ba.
Distinguish. Ba lokaci.
Wataƙil ka daɗe kana siyasa, kuma kana maganar siyasar nan lissafi. Lissafin nan shine kamar yadda kullum suke faɗa, ka tsaya ka ga mayaƙan da za su tafi a harkar siyasar ka, jajircewa. Kullum ikirarin da suke cewa a duba fuskokin da suke wancan tafiya, su suka cicciɓa ka, su suka tafi da kai ka kai ga wannan gaci. Yau kuma duk sun ɓalle, suka ce a kalli fuskokin da suke gurinka. An san cewa sun riga sun gama fafa lolo, an gama da Kwankwasiya a jihar Kano. Ba ka jin cewa wannan ba ƙaramin ba zai kashe maka gwiwa ba? Fuskoki gaba ɗaya sun ci kusan kaso 90 babu su a wannan fuskoki da suka kawo ka wancan matsayi har karo huɗu.
Mutum da ki lissafa waye waye a saurara da Allah, a saurara da Allah.
Kuma kamar da su kake takama a tafiyarka da su kake takama.
Kuma abu ne wanda aka yi makarantar sa
To kun ce ba lokaci kuma ku ƙyale nan magana mana, ko ku za ku yi ta magana, ku ba yan gidan rediyo ba ne? Su waye mutum da wanne suka
Ga sunan jigajigai.
A yanzu dai kuma wanda muka sani dai akwai Aminu Dabo, akwai
waye kuka sani? Ɗaya,
General.
General Dambazau,
biyu,
Dambazau.
akwai Professor Hafiz Abubakar, akwai ɗan Sarauniya, akwai
uku, huɗu,
Bala Gwagwarwa.
Babala Gwagwarwa, akwai a ɓangaren waɗanda suka tafi bayan nan kenan.
biyar.
Na da kuma kana da irin wanda suka tafi na yanzu fa na da.
A'a, biyar ne. To ni bari in gaya miki, ni da ma na saba da yan biyar.
Kamar yaya?
2007 ba kuna na kai yan biyar ba? Me suka yi? Kun ga duk abin da bari in gaya muku, ku ba yan siyasa ba ne.
Amma waɗannan sun bambanta da waɗancan.
To lissafin su ba daidai ba ne kenan
Magana ce ta sabo.
To.
Magana ce ta sabo. Ina kike cewa da mutum 2,600 wanda ya je yau postgraduate studies, wanda ya fito yanzu mutum 2,600? Kuma na gaya miki dukkanin wanda kika faɗa an kin je gidansu ko matansu ko yayansu kin samu yan Kwankwasiya a gidajensu, babu inda ba, har gidan gwamna da akwai.
a gidajen To fuskokin na gwamnati da suke na da waɗancan.
Wannan sabo ne, mu ma ba so muke su tafi ba, ba ma so su tafi. Kuma idan da wanda zai fi bakin ciki su ne. Duk mutumin da ya bar inda yake da daraja da mutunci, inda aka yi abubuwa na alheri ake sansa, ya tafi ya je shiga cikin makiya, wannan mutum a siyasa ya gama yawo.
To saƙonka ga al'ummar jihar Kano.
Saboda haka kullum muna gaya musu duk abin da za su yi, su yi shi a hankali. Kuma alhamdulillahi duk a cikin zuba wanda zai ce Kwankwasiya ta ci amanarsa ko ta yanka ce ci amana a kan mene aka yi maka wanda yake na cin amana, amma kowanne daga cikinsu sai faɗa abu dubu wanda aka yi masa na alheri. Saboda haka muna fatan Wata rana, domin da abubuwa ne, duniya karama ce, wataƙila wata rana abubuwa za su yi su dawo. Mu dai muna nan muna tafiya. Kuma Oh, abu da take yi kowa da kowa har kai.
Kuna maraba su dawo.
Kuma lissafin ku daidai kuke buga shi distinguish.
Ko da yake kai ma a cikin kuɗin na jin ɗaya ne nake ganin kamar fuskarsa ba ɗan Kwankwasiya ba, amma haka dai za a ga ina ganin ku duk yan Kwankwasiya ne. Kuma duk mutumin da yake neman na kansa kamar irin kuɗin nan, ku yi aiki, ku je ku kula da iyalin ku, automatically ɗan Kwankwasiya ne.
An ce lokacin da suka fita daga wannan tafiyar taka, wai kama kasa bacci, jininka ya hau cikin daƙiƙa 30.
To ai saƙon
Kaga jini na bai taɓa hawa ba. Dama ni a gidanmu gabaki ɗaya ba mai hawan jini, bai taɓa hawa. Wannan na son ka san wannan. Duk gwagwarmayar nan da ake yi, ba juna bai taɓa zuwa ya je ya tsallaka wani abin da za a yi.
To.
Ko yanzu ka zo ka gwada za a gan shi lafiya kalau.
To saƙonka ga al'ummar jihar Kano.
Saƙona ga al'ummar jihar Kano shine ga lokaci ya zo na zaɓe. Muna kira ga dukkanin al'umma, maza da mata, yara da manya, wanda duk ya kai matsayin ya je yi zaɓe, lallai ya fita ya je ya zaɓe, lallai ya kare zaɓe. Saboda yanayin lokaci da muka zo, muna ganin mutane waɗanda suke sun kai wani matsayi yanzu na zama abin da Bature yake cewa desperate. Ala kulli halin sai sun ci zaɓe ko ta yaya, har cewa suke ma ko ta tsiya. Wannan maganganu ne waɗanda suke marasa ma'ana, marasa tushe a harkar dimokuraɗiyya. In ana yin tsiya da ko tsiya da ka nuna an ce ka fita, ka fita ka ci. In rigima ta taso idan za ka Kwankwasiya duk inda yake a kowane lokaci, ko a gwamnati ko a irin wannan yanayi na hamayya, babu harkar tsoro, babu harkar shakka na wani wanda yake cikin wannan harka ta siyasa. Saboda haka muna kira ga jama'a gabaki ɗaya, musamman matasa, wanda ke dama shine ginshiƙin harkar Kwankwasiya a jihar Kano da ma Najeriya gabaki ɗaya. Kuma a nan kin faɗi mutum biyar, ki duba daga nan hannuna tun daga suka ɗan ɗin nan zuwa shi kansa Abba, zuwa kan Kwamare, zuwa kan ɗan zuwa kan Baba Umar, ga su nan mutane, ga ɗan majalisar mu na Kibiya, ga ɗan majalisar mu na Madobi da sauran elders waɗanda suke manya, ga su Digwal, ga su Alhajin Baba, ga ɗan majalisar mu na tarayya. Duk mutane yanzu duk wa'annan wanda su ba ma gaya musu ne, ji suke kawai suka zo. Elder nawa ne a cikin jam'iyyar
Wasu sun ce akwai wanda ba su biyo ku ba ai, waɗanda suka kama irin su alal misali ga su can dai tsofaffin waɗanda tafi da su, waɗanda suka taho da su daga baya ga su a gwamnatin ba su biyo ka ba.
Tsofaffi ɗan shekara 70 ina wanda suke gwamnati. To ku wannan kuke kallo yanzu abin da za mu yi ai ku bari mana ku yi haƙuri.
To masu sauraro.
Zaɓe ya zo, muna fatan jama'a za su fito, kuma muna kiran ku duk sanda muka zo muke zagaye, ku zo ku zaga ku ga 'yan Kwankwasiya a jihar Kano. A nan za ku gane cewar Kwankwasiya kullum ƙarfi take yi, kuma muna godiya ga Allah. Kamar yadda na faɗa muku a baya, tun da nake shiga zaɓe ban san iyakar zaɓe da muka shiga nawa na kaina da wanda muka taimaka ba. Ban taɓa ganin zaɓe mai daraja wanda yake nuna alamar nasara a zahiri kamar wannan na 2019 ɗin ba, saboda yadda mu muke wa kanmu campaign, abokan hamayya kuma suke mana campaign, ko suka yi mana ma campaign bisa ga halinsu na son zuciya, bisa ga halinsu na ƙiyayya ga mutanen jihar Kano, musamman talakawa.
To alhamdulillah, masu sauraro, shiri kai tsaye kenan ku saurara wanda haɗaka kafafen yaɗa labarai suka kawo muku a wannan dare, wato Express Radio, Vision FM, Rahama Radio da kuma Ray Power. Kuma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da shi muka shafi wannan kusan awanni 2, awanni 2 macin. Kuma a wannan guri kai tsaye akwai hadimansa da suke wannan waje, akwai shi kansa ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP, His Excellency Abba Kabir Yusuf, akwai Excellency Comrade Aminu Abdulsalam, akwai Honorable Ɗanbura Abubakar Nuhu a farin jakada, akwai Dr. Yusuf Adamu Ɗangwani, Injiniya Bigwal, Honorable Sunusi Siraja Kwankwaso, Honorable Alhaji Baba, Honorable Fammar Kibiya, Honorable Siraja Imam, Comrade Baba Abubakar Umar, Honorable Yahaya Musa Kwankwaso.